إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A jiya mun tsaya a aya ta 48 a cikin Suratul Ahzab. Yau za mu tashi aya ta 49. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة، فما لكم عليهن من عدة تعتدونها، فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Suratul Ahzab, kamar da muka yi bayani, sura ce ta Madina wadda yake ta ƙunshi hukunce-hukunce na fiqihu daban-daban. Mun yi ta jin wasunsu a baya, kuma za mu ci gaba da jin wasunsu har zuwa ƙarshen surar. Da yake a wannan yanayi ne, nau'i ne, sifa ce na surorin Madina, su suka ƙunshi hukunci-hukunci na fiqihu, domin a lokacin aka saukar da wajabci da haramci, a lokacin aka saukar da annasikhu wal mansukh, a lokacin aka kafa shari'a, a lokacin aka kafa wasu daga cikin shika-shikan musulunci ma duk sai da aka zo Madina. Don haka surorin Makka, kamar yadda muka sha bayani, suna bayani ne kan tauhidi da a yadda akwai Allah, a yadda shi ake bauta ma, a yadda da manzanni a gaskata su, a yadda da alba'thu ba'dal mauti, cewa za a tada mutane bayan mutuwa. Bayan an zo Madina, ya nuna maka muhimmancin tauhidi, sai aka ci gaba da abubuwan da ake yi Makka na kira zuwa ga kaɗaita Allah, sannan aka ƙara saukar da wasu hukunce-hukunce da suka shafi shari'a. Yau aya yau Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri muminai, thumma tallaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku taɓe su, kafin ku yi jima'i da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, to babu wata idda da za su yi. Famatti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku sallame su sallama kyakkyawa, ku gaya musu babbaƙun maganganu. Kun ga Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, kamar yadda muka faɗi cikin siffofin da ake gane surorin Madina, su mafi yawan ya ayyuhal ladhina amanu tana cikin surorin Madina, ya ayyuhan nasu ita cikin surorin Makka, lokacin da ake kiran kowa da kowa. Kuma mafi yawa in za a ya ayyuhal ladhina amanu, mafi yawa yana zuwa da wasu hukunci hukunci ne wanda suka keɓanci su muminan, don shi ba maganar mushrikan Makka bace, yanzu magana ce ta cikin gida. Sai Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri muminai. Wasu malamai sun ce nakaha in ta zo cikin Qur'ani ko ina ta zo tana nufin jima'i, banda wannan ayat. Duk inda nakaha ta zo tana nufin jima'i. Wasu malamai sun saba ma haka da yawa, akwai da yawa suka tafi akan haka. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin shi ni sani wanda ya saba ma haka, ya ce ba haka ba ne, akasin haka ne. Duk inda nakaha ta zo cikin Qur'ani tana nufin ɗaura aure ne. Kun ga an ce aure, nakaha zai yiwu ana nufin jima'i, zai yiwu ana nufin ɗaura auren. Menene nikah? Asalin saduwa da mata da miji ne nikah, ko kuma ɗaura aure ne nikah? To wannan aya ita kwata-kwata inda kowa tana nufin ɗaura aure ne. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Aya ta faɗi cewa ba a yi jima'i ba, ba a yi saduwa ba. To amma wasu malamai suna cewa ita ɗai ce take nuhin nikah, ba haka ba ne. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya mai da wannan kauli, ya ce wa hiya fil Qur'ani bi ma'anal aqd. An nikahu in ya zo a cikin Qur'ani na nuhin ɗaura aure.
Kawai wannan ɗaura auren da ake shi yake nufi. Sai ce kullama ja'at fahiya bi ma'anal aqd, duk lokacin da annikahu ta zo cikin Qur'ani tana magana ɗaura aure. Yace wal garibu, abin mamaki, anna ba'd ahli ilmi rahimahumullahu, cewa wasu mallamai Allah ya musu rahama, ya ƙulu, yana cewa ko suna cewa lam ta'ti bi ma'anal aqdi illa fi hadhihi al-aya, bata zo da ma'anar ɗaura aure ba sai wannan ayat. Wa annaha fil qur'ani ja'at bi ma'anal jima', yana cewa dun nakaha a cikin Qur'ani ta zo da ma'anar jima'i ne. Kun ga yadda shi zai raddin wannan kauli, amma shi yake cewa ba'du ahlil ilmi rahimahumullahu. Kun ga yadda ake mai da kaulin wanda ba a yarda da shi ba, ko ba zagi ne ake ba, a yi mai ashar, a nuna kaza, a siffanta shi da wani abu. Sai ce walakin hadha laysa bi sawab, sai dai wannan ba daidai ba ne cewa nakaha in ta zo cikin Qur'ani tana nufin jima'i, ba tana nufin ɗaurin aure ba. Sai ce wasawabul aksu, abin da a daidai shine saɓanin haka, cewa tana nufin ɗaura aure ne. Wa huwa annaha ja'at fil qur'ani bi ma'anal aqd, abin da a daidai shine cewa nakaha ta zo cikin Qur'ani ne tana nufin ɗaura aure. Yace wa nasta'ribul ayatil waridati fi hadha, za mu kawo ayoyin da suka zo game da nakaha. Yace qala Allahu ta'ala, Allah ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mushrikai sai sun yi imani. Alma'ana, abin da ake nufi al'aqdu, ana nufin ɗaura aure. Kada ku ji a ɗaura muku aure da mushrikai sai sun yi imani, ba ana nufin kada ku yi jima'i da su ba. Ko sun yi imani baya halatta ku yi jima'i da su in ba ɗaura auren ba. Kaga dai ko a kowane ma'ana ɗaura auren shi ya fara tahowa ko. Wa fi qaulihi ta'ala, ya ce da kuma cewar da Allah ya yi wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku aurar da mushrikai har sai sun yi imani su matan, kada ku aure su har sai sun yi imani. Shi ma nan al'aqdu ya ce yana nufin ɗaura aure. Wa fi qaulihi ta'ala, cewa da Allah yi wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata. Al'aqdu ko yanzu dai ɗaurin aure take nufi. Wa fi qaulihi ta'ala, da cewar da Allah yayi azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, al'aqdu ya ce shi ma aure ake nufi. Sai ce la yankihu aw ay la yaqiru illa ala zaniyatin aw mushrika, wazaniyatu la yatazawwajuha illa zanin aw mushrikun. Fa qawluhu tabaraka wa ta'ala la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, qala fi ayatin ukhra wa hurrima dhalika ala almu'minina. Don haka shi Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen abin da yake cewa duk lokacin da nakaha ta zo cikin Qur'ani ko ina tana nufin ɗaura aure. Don haka ɗaura aure take nufi. Idan wani abu da ake tsakanin mata da miji ya biyo baya, to shi ma ya shiga ciki, amma asali dai ɗaura aure. Ita wannan aya inda kowa ɗaura aure take nufi. Don haka ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, idan kuka auri mu'minai aka ɗaura muku aure sannan kuka sake su. Wannan yana nuna cewa ba a saki sai da aure. Mutum da bai da mata bai iya cewa ya saki mata ta yi, dama bai da mata. Wasu malamai sun ce ana iya saki kafin a yi aure. Suka yi saɓani, mazhaban Malik, Imam Malik da Abu Hanifa, cewa mutum zai iya cewa ya saki mata ta kafin ya aure ta. A Malikiya da mazhaban Abu Hanifa sun tafi akan ana iya haka, sai dai inda Imam Malik sai ka ayyana, yana iya cewa in ni auri Tumba to na sake ta. To da ya aure ta, ta saku. Da an ɗaura aure, ana gama ɗaura aure sai shikenan ta saku, ta kuma ya sake ta. Inda Hanafiya kuma yana iya cewa kowace mata ni aura ta saku, duk mata da aka ɗaura mai aure da ita ana ɗaura mai ta saku. Ibn Kasir ya ce wa qad istadalla Ibn Abbas wa Sa'id ibn Musayyab, amma kauli na farko ya fi inganta cewa duk wanda bai da aure bai saki. Don haka duk wanda bai da aure, don haka in ya ce na saki matata, sai a ce baka da matar da zaka saki. Wannan shine kauli mafi inganci. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ya ce wa qad istadalla Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya kafa hujja, wa Sa'id ibn Musayyab da Sa'id ibn Musayyab, wal Hasan al-Basri da Hasan al-Basri, wa Ali ibn Husayn da Ali ibn Husayn Zainul Abidina, wa jama'atun min salaf da wasu jama'a da yawa cikin magabata, bi hadhihi al-aya sun kafa hujja da wannan ayat, ala anna at-talaqa la yaqa'u illa idza taqaddamahu nikahun, cewa aure saki bai aukuwa sai in an yi aure kafin shi. Mutum bai sakin mata ta sai ya aure ta, mutum bai sakin mata sai ya aure ta. Li'anna Allah ta'ala qala, sun kafa hujja wa'annan domin cewar da Allah yayi, idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, idan kuka auri mu'minnai sannan kuka sake su. Fa aqaban nikaha bit talaqi, sai Allah ya biyo bayan aure da saki, cewa saki shi ya biyo bayan aure.
Fadalla ala annahu la yasihu wa la yaqa'u qablahu. Sai wannan ya nuna cewa saki ba zai auku ba kuma ba zai inganta ba kafin aure. Wa hadha madhhabu Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal. Wannan shine mazhabar Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Wa ta'ifatun kabiratun min as-salaf wal khalaf, da kuma da yawa cikin magabata, malamai magabata da wasu suka zo bayan su, rahimahumullahu ta'ala. Wa dhahaba Malikun wa Abu Hanifa, shi kuma Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa rahimahumallahu, Allah ya musu rahama, su biyu sun tafi akan cewa ila sihhati talaqi qabla nikahi, zuwa cewa saki na inganta kafin a ɗaura aure. Fima idza qala, idan ya ce idza tazawwajtu fulanatan fa hiya taliq, inni auri wance to na sake ta, ya ce inni auri Tumba na sake ta. Fa indahuma mata tazawwajaha tulliqat minhu, inda suke da ya aure ta ta saku daga gare shi, ko tsallaqat minhu, ta saku daga gare shi. Waqtalafa fi ma idza qala, amma Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa, Allah ya musu rahama, sun yi saɓani idan mutum ya ce kullum ra'atin atazawwajuha fa hiya taliq, duk matar da ni aura ta saku. Faqala Malikun, Imamu Malik ya ce la tatluqu hatta yu'ayyana al-mar'a, ba za ta saku ba sai ya ayyana mace, sai ya ce wance in ni aure ta ta saku. To ita in ya aure ta inda Imam Malik ta saku, amma in ya ce duk matar da ni aura ta saku, inda Imam Malik ba ta saku ba. Wa qala Abu Hanifa rahimahullahu, Imam Abu Hanifa rahimahullahu ya ce kullum mar'atin yatazawwajuha ba'da hadha al-kalami tutlaqu minhu, duk matar da ya aura bayan yayi wannan magana ta saku da gare shi. Fa amma al-jamhuru, amma mafi yawan malamai, fahtajju ala adami wuqu'i talaqi bi hadhihi al-aya, sun kafa hujja da cewa sakin bai yiwu ba da wannan ayat, ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna. Kaga sai Allah ya kawo saki bayan aure. Sun kafa hujja da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la talaqa libni adama fi ma la yamliku, dan adam baya da saki ga abin da bai mallaka ba, wanda Imamu Tirmizi da Imamu Abu Dawuda suka ruwaito shi daga hanyar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Me hukunci wannan isnadi? Bayan tambaye wani, a zan tambaye au kowa ya sani irin Allahu akbar, to yayi kyau. Wannan isnadin da ka ji shi ka san hadisin wani iri ne? Hasan ne ko? Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Tayyib. Cikin wannan hadisi Annabi ya ce la talaqa libni adama fi ma la yamliku, dan adam baya da saki ga abin da bai aura ba. Haka yanzu mun gane mazhaban malamai akan haka ko? Yanzu mutumin da zai zo ya ce duk matar da ni aura ta saku, sai mu ce inda mafi yawan malamai, wanda ya zo daga sahabbai akwai Abdullahi bin Abbas, daga tabi'ai akwai Ali Sa'id ibn Musayyab, akwai Hasan al-Basri, akwai Ali ibn Hussein Zainul Abidina, da da yawa daga cikin malamai. Cikin malaman mazhaba akwai Imamu Ash-Shafi'i da Imamu Ahmad, su biyu duk sun tafi akan cewa wannan maganar banza ce, ba a kula da ita ko? Mutum bai yi aure ba ya ce duk matar da na aura ta saku, ko ya ce na saki matata, to sai a ce ai wannan maganar banza ce, ba a saki sai an yi aure. Wannan shine inda jamhurul ulama, inda mafi yawan malamai. Amma cikin malamai akwai wanda suka tafi saɓanin haka, inda Imamu Malik da inda Imamu Abu Hanifa, mutum na iya sakin mata kafin ya aure ta. Sai dai bambancin su, inda Imamu Malik sai ya ayyana ta, inda Imam Malik in ya ayyana ya ce wance da ake cewa da ma na aure ta ta saku, an matsa mai sai ya aure ta, ya ce to wallahi da an ɗaura aure ta saku, shikenan. Inda Imam Malik ala gaba cewa Fatiha, sai a ce to ta saku ba wata kuma a sake ta. In waɗanda ke zuwa su yi jere ne kafin a ɗaura aure, sun je su yi jere Laraba da Alhamis, sai aka ɗaura aure bayan sallar Juma'a, sai a ce sai ku je kwasa kaya kuma yanzu dole, saboda ya sake ta. Saboda me za su je kaya? Saboda ba ta idda, kamar yadda za mu karanta. Don haka inda Imam Malik in ya ayyana ya ce wance da na aure ta ta saku, to da ya aure ta ta saku. Amma inda mafi yawan malamai ba haka ba ne, dole sai ya yi aure sannan yake iya furta saki. Inda Abu Hanifa shi kuma duk ko in ka ce duk matar da ni aura ta saku, inda shike duk wanda ka aura, duk wanda ka aura ta saku. Mun fahimci wannan matsala tana da muhimmanci. Wannan su ne a ayoyin Madina wanda yake hukunce-hukunce suka kunsa. Sai Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri muminai mata, thumma tallaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku taba su, kafin ku yi jima'i da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, to babu wata idda da za su yi.
Mun san asali an saki mace mi za ta yi? Za ta yi idda. Ko mi Allah ke cewa? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna.
المطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Kun ga abin da Allah ya ce, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wayanda aka saka mata za su tsaya da kansu a har su yi jini uku. Haka an saki mace sai ta yi abin da aka ce ma idda, ta yi jini uku. In an sake ta ba ta idda fa, ko ta wuce idda, mi Allah ya ce cikin suratul Talaq?
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف.
Ba wannan ayar ba. Kahin wallahi lam wallahi ya isna min al mahidi. Wallahi
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم.
Fa iddatuhun in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur.
إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن.
Wallahi. Kaga hukuncin tsayanan hukuncin mata da aka saka, mun ji waccan ayar da ta faɗa mana cewa wadda aka saka za ta tsaya ta yi jini uku. A nan suratul Talaq sai Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Ko wa'anda su kuka yanke tsammani mahaila, mace ta wuce haila, ta kai shekara 60 sai aka sake ta, to za ta tsaya ta yi wata 3 kawai. Haka wallahi lam yahidna, da waɗanda ba su haila gaba ɗaya ko ba su saba ko kuma ba su kai haila ba. An auri mace tun bata fara haila ba aka sake ta, za ta tsaya ta yi wata 3. An auri mace ana nan tare da ita har ta wuce haila, ba ta haila, aka sake ta, za ta tsaya ta yi wata 3. An auri mace rashin lafiya haila, ba ta haila ta kama ta, ta zan ba ta haila, za ta tsaya ta yi wata 3. Mun fahimci wannan duka? Yanzu mace nawa ke haila da wata 3? Asali mace da wata nawa take haila? Asali mace tana haila ne da jini 3. An aure ta an sake ta, mafi yawan mata kenan da jini nawa? Jini 3. Amma ayat suratul Talaq, wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Yanzu waɗanda sun ka yanke tsammani sun wuce haila, ta kai shekara 60 aka aure ta, za ta yi haila da wata nawa? 3. Ita ce ta farko. Ta biyu, wallahi lam yahidna, da wadda bata fara haila ba ko kuma wani illa ta hana ba ta haila. Guda nawa kenan? Uku. Uku gaba ɗaya, biyu da kuma waccan uku kenan. Don haka yanzu ina son mu fahimta mata nawa ke haila da watanni? Wata 3. Na farko, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum, in kun gi shakku, wadda aka saka ta wuce haila, ta wuce menopause, ta wuce shekara 60, ta wuce shekara 55, shikenan ta kai wannan bagire, sai ta yi hailata wata nawa? 3. Haka wadda aka aura bata isa haila ba, bata kai haila ba, wallahi lam yahidna, ita ma wata nawa take yi? Wata 3. Haka wadda wata rashin lafiya ta gitta mata a rayuwa gaba ɗaya ba ta haila, ita ma wata nawa take yi? Wata 3. Me yasa nake ta maimaita wannan? Sai na cikin yawan tambayoyin da ake yi, an saki mace tana shayarwa, yanzu ba za ta ga hailarta ba sai ta yi shekara 1, sai ta gama shayarwa. Wannan tana haila, don haka za ta yi idda da jini 3 ne. In an saki mace tana shayarwa, kila kafin a yi suna sai mijinta ya sake ta, sai zance ita wadda ba ta haila ne sai ta gama duk haihuwar da ta yi baya, sai ta gama shayarwa. Don haka tana shekara 2 tana shayarwa sannan ta fara haila. Sai ta yi shekara 2 tana shayarwa, ta gama, ta yaye, Ta fara haila, ta yi jini uku, sannan a ce ta gama idda. Shine wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Duk mace da ke haila dole sai ta tsaya ta yi haila uku. Wata mata so guda take ganin jini a shekara, sai mijinta ya sake ta, sai mu ce iddata ta koma shekara nawa? Shekara 3. Wannan ɗaya daga cikin abin da ake yawan tambaya, malam ina daɗewa sai na yi wata 6 kafin in ga jini ko wata nawa. In dai kina jini to sai ke ga jini uku sannan hailaki, sannan idda ki ta ƙare. Wadda ke idda da watanni mata kala uku ne. Na farko wadda ta wuce haila, ta kai shekarun da irin ta bata haila, sai mu ce ta yi idda da wata nawa? Uku, saboda ayar da a cikin suratul talaq. Haka nan wadda aka aura bata isa haila ba aka sake ta, ita ma za a ce ta yi me? Ta yi jini ta yi wata nawa? Uku, saboda ayar suratul talaq, wallahi lam yahidna. Haka wadda wata rashin lafiya ta sama, ita ma ta kasance ba ta haila, ta daɗe da bari haila, ta yi shekara 10 yanzu ba ta haila saboda wata rashin lafiya ta same ta, sai mu ce ita ma ta yi me? Ta yi wata 3 ita ma, saboda wallahi lam yahidna. Wa'annan su uku ɗaya ka idda da wata 3, amma wa'inda ba su ba sai sun bari, in dai kina jini to sai kin ga jini ya zo miki. Wannan kenan. Magana a je asibiti a auna tana da ciki babu shi. Akwai masu cewa ai ana idda ne domin a tabbatar da bata da ciki, don haka za mu iya zuwa asibiti a auna. Ba a zuwa asibiti a auna in dai tana haila, ko an je asibiti an auna ya tabbatar baya amfani. Irin wa'annan abubuwan ba su in ga nassi, to irin wannan kiyasi na an gano illa baya amfani, ana biyan nassi ne, ana biyan nassi ne kamar yadda ya zo. To yanzu nan ga wata yanzu wadda bata cikin wayancan. Yanzu mata kala nawa muka idan yau game da haila? Kala huɗu game da haila. Mai yin jini ya sake ta sai ta yi me? Sai ta yi jini uku. Wadda ta wuce jini a shekaru, ina ta maimaitawa don ya shiga. Wadda ta wuce jini a shekaru za ta yi wata 3. Wadda bata fara haila ba za ta yi wata 3. Wadda wata rashin lafiya ta zo mata ba ta ba haila za ta yi wata nawa? 3. Mata nawa kenan? Hudu. Ga ta biyar, ita ce hukunta cikin wannan ayat. Allah ya ce thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, sannan kuka sake su kafin ku taɓe su, kafin ku yi jima'i da su, to su fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, babu wata idda da za su yi. Don haka an ɗaura mata aure ƙarfe 10 na safe, sai kafin a kawo ta gida ne ya ce ya sake ta 10:30, sai a dama akwai mai wani mai nema sai a ɗaura da shi ƙarfe 11, babu wani, babu idda. Da in dai mutum ba su keɓance da ita ba, to babu wata idda da za su yi. Nan a cikin Ƙur'ani Allah ya ce thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, kafin ku taɓa su. Wasu malamai sun fassara wannan da jima'i, amma ya zo daga khulafa'ur rashiduna su duka da kuma a'imma na mazhabobi guda huɗu duka, cewa in an keɓanta da ita, in ya tsaya da ita bayan an ɗaura aure daga shi sai ita cikin ɗaki, to za ta yi idda, ko an yi jima'i ko ba a yi jima'i ba. To kuma wannan shine ra'ayi na al-khulafa'ur rashidun guda huɗu, kuma shine ra'ayi na a'immal arba'a. Don haka wal fatawa alaihi, fatawa tana akan shi idan sun keɓantu. Misali an kawo ta gidan, an ɗaura aure sai aka kawo ta gida ne, sai suka kwanda ita ɗaki ɗaya, ashe kwana faɗa suka yi, kawai sun samu saɓani suka kwana faɗa, gobe da safe sai ya sake ta, sai ta yi idda tunda sun keɓantu daga shi sai ita. Amma ana ɗauko amarya ana tafiya ga hanya suka fara faɗa da waya, ya ce amma ko mama ya sake ta ba. To wannan ba za ta yi idda ba. Zai ce to shi kenan na huta, sai ta kira ta ce daga nan ma don Allah ɗaura mata aure, tun ga an hito da gida da ƴan ɗaura aure a wuce gidan wane, ai sauri a ɗaura aure kafin a kai gida ne an ɗaura aure, shi kenan wannan yayi. To amma ku tsaya ku kiyaye matsala guda biyu. Yanzu mutum yana Sokoto, mata tana Lagos, sai aka ɗaura mai aure da ita. Su biyu ne, bai mu kaddara ce mutum biyu ne. Sai aka ɗaura musu aure da mata biyu a Lagos, suna nan an gaye guda biyu, sun sa tuwayen suna an ganci, sun yi kyau, suna komi, suna jira. Sai matan suka taso, su ma ai musu kwalliya da jirgi aka yi komi aka yi babayi. Suna tahowa ga hanya, sai guda ya yanke shawarar cewa kai ya sake ta, gaskiya shi kafin masu kawo ya sake ta. Sai ya buga waya ya tura ta zace ya sake ta. Shi ka guda ya ƙi sakin abitai. Ko da jirgi ya sauka, shi wannan wanda ya ƙi sakin mata ta ya rasu, shi kuma sai wani ƙaddara ta zo ta sayar rasu. To kuga su biyu yanzu, wannan an sake ta, wannan ta kaba za ta yi ko?
Wadda aka saka za ta koma ɗaura mata aure nan, amma wadda za ta takaba sai ta yi takaba wata 4 da kwana 10, ita banda ita. Don haka ko mutum shi ɗaya ne ɗaya wanda ya saki mata ta yi kafin ya keɓance da ita, to babu abin da za ta yi. Wanda ya rasu kafin ya keɓance da ita, tana ga hanya kafin a kawo ta sai ya rasu, to sai ta yi takaba wata 4 da kwana 10. Mun fahimci bambanci tsakanin rasuwa da saki ko? Wani bambanci, wancan da ya saka in yana sakin ta tattafi sai ya rasu, ba ta gado ne. Wannan da ya rasu kafin ya sake ta za ta gade shi, za ta gade shi, za ta yi mai wanka. Shi kuma wannan ba za ta gade shi ba, ba za ta yi mai wanka ba. Mun fahimta yanzu? Yanzu in mata ta ce ya sake ta saki ɗaya, ya sake ta yau, gobe ya rasu kafin ta yi idda, za ta gade ko za ta gade ba? Za ta gade. Inda saki ɗaya ne, ya sake ta yau, yana sakin ta yau, gobe ya rasu, za ta gade. To amma wadda ba ta keɓance ba, yana sakinta ya rasu, ba za ta gade ba. Amma in rasuwa ya yi, yana rasuwa, to bai haɗu da ita ba kuma bai keɓance da ita ba, za ta yi me? Za ta gade shi, kuma za ta yi mai mi? Za ta yi mai takaba. Don haka matsala ɗaya ce amma hukunci hukuncinsu daban. Duk matsalar rabuwa ce, saboda wannan rabuwa ce ta hanyar saki, wannan rabuwa ce ta hanyar mutuwa. Ta rabuwa ta saki mafi yawa ana yi ba mu mutunci, don haka kowa ya kama hanya ta yi. Amma rabuwa ta saki ta mutuwa ana yi ne da tausayi, don shi ta cincinta ta samu gado, don za ta shiga cikin alhini, za ta cikin damuwa, za ta shiga cikin misin ɗine, kuma Allah ya wajabta mata sai ta yi ta kaba, shari'a ta wajabta mata sai ta yi ta kaba. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Sai Allah ya wa maza magana, fama lakum, bai wajaba gare ku ba, alaihinna akan su, min iddatin ta'taddunaha, saboda idda haƙƙin namiji ce. A musulunci babu nasa ke ce kwashi kayanki ki koma gidanku. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. In mutum ya saki mata ta bai cewa kwashi kayanki ki tafi gidanku, in yayi haka yayi haramun. Allah ce tilka hududullahi, wannan iyakokin Allah ne, fala ta'taduha. Mutum bai sakin mata ta ya ce mata kwashi kayanki ta gidanku, in yayi haka ya keta doka Allah yayi. Ita ma mace ba a sakin ta ta kwashi kayanta ko ita ta tafi ta bar gida, in ta yi haka ta keta dokokin Allah. Kuma in wanda ya yi haka hakika ya zalunci kanshi. Allah ya ce ba ku sani ba, Allah zai iya haddasa wani lamari bayan haka. Saki yana da sarƙaƙiya da yawa da ya kamata mutane su fahimce shi. Don haka aka ta sakin bidi'a, a saki mace tana cikin haila, a saki mace bayan an yi jima'i da ta. Musulunci don bai son saki, sai Allah ya ƙayyade inda saki ke aukuwa. Sai ce ya ayyuhal nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Ya kai annabi, idan za ku, sai ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ce za tallaqtumun nisaa, sai nuna cewa khidabin ga kowa da kowa ne na mu'minai, bai ce idza tallaqtan nisaa ba, kamar yadda suratu tahrim ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Amma wannan saboda hukuncin ya shahidu al'umma, sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, sai ya ce fatalliquhunna li iddatihinna. In za ku sakin mata ku sake su da iddarsu. Ba a sakin mace in tana cikin haila, ba a sakin mace in ta yi tsarki an yi jima'i da ita. Don haka saboda Allah bai son saki, sai ƙayyade inda aka saki, sai lokacin da mace ta gama haila kuma ba a yi jima'i da ita ba. Wannan lokaci ne ɗan ƙarami cikin lokuta. Me yasa haka? Saboda in tana haila ta yi maka abu ka hasala, sai ka ce bai ta gama haila, kayan ta gama haila ka huce, sai Allah ya saka riƙe matarka. In ka riga ka yi jima'i da ita jiya, ta yi maka wani abu yau, ko yau da safe ta yi maka kaza, sai ka hasala kana jiran sai ta yi haila ta gama kafin sannan ka huce. Dama haka Allah yake so ka huce. Idan shi zo cikin hadisi mashhuri cewa afdalul halal ila Allah at-talaq, mafi munin halal inda Allah shine saki, amma hadisin bai inganta ba, bai inganta ba ta hanyar isnadi, amma aya ta zo cikin suratul baqara, ayar tana ƙarfafa shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walladhina yu'luna min nisa'ihim.
والذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Fa in fa'u.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Wa in azamu talaqa.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Lillazina yu'luna, ya tabbata ga wa'annan da ke ila'i, wa'annan da ke rantsuwa, min nisa'ihim, daga matansu, tarabbusu arba'ati ashhur, za su jira wata 4. Sun ce sun rance da Allah, ya rance da Allah ba zai kuma kusantar mata ta ba, sai a ce a jira wata 4. Sai Allah ce fa in fa'u, idan suka dawo suka ce yanzu dai mun yahe, za mu dawo, za mu ci gaba da zama aure, sai Allah ce fa inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Allah zai gafarta maka kai ba kurakuranka, in laifi ta yi ma kai yafe mata, Allah zai gafarta maka, Allah mai rahama ne. Sai Allah ce wa in azamu talaqa, in kuma niyyar saki garai, fa inna Allah sami'un alim, lalle Allah yana ji kuma ya sani. Bai ce mai gafara ba ne, bai ce mai rahama ba ne da ya magana saki. Amma ɗazu da ya ce in ka dawo, sai Allah ce mai gafara ne, mai rahama ne. Amma da ya batun saki sai ce mai ji ne, masani ne, domin yana maka baya son saki. Wannan hadisin sai ya karfafi ma'anar wancan hadisin, amma ta gefen isnadi wancan hadisin da'ifi ne, amma ta gefen ma'ana haka ne, Allah baya so a yi saki, saki baya da kyawu. Don haka Allah baya so a yi saki, saki baya da kyawu. Sai Allah kuma lehin maza ne idan maza suka ce mace ta fita gida. Don haka sai Allah ya musu magana. Don haka macen da aka saka za a bata abinci, za a bata tufafi, za a bata wurin zama har sai ta gama iddarta. In dai saki ɗaya ne ko saki biyu ne, duk sakin da tana dawowa to za a bata abinci, za a bata tufafi, za a bata wurin zama har ta gama idda. Idan a cikin wannan yanayin ya ga cewa yana son ya maida ita, dama yana ganin ta, yan roƙo ne za ta yi, in haƙuri za ta bashi, in shi za ta burge shi, in wani abu na auratayya ya shiga tsakaninsu, inda ƙauli mafi inganci ta dawo ta zama mata ta yi. Kun ga duk dai musulunci yana son yadda aure ke ɗaurewa, musulunci baya son yadda aure ke rabuwa. Sai Allah ya ce famatti'uhunna, ku ji yadda su daɗi. Duk matar da aka saka kafin a sadu da ita to yana wajaba a ji yadda ita daɗi. Wasarrihuhunna, ku sallame su sarahan jamilan. Me ajiyar da ita daɗi? A bata wani abu. In an yanka mata sadaki, an yi sadaki 100,000, sai aka ya ba da sadaki, sai aka raba aure, to mi za a yi? Allah ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan.
طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
wala tansaw Allah ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, idan kuka sake su kafin ku keɓance da su, wa qad faradtum lahunna farida, an riga an yanka sadaki, fa nisfu ma faradtum, rabin sadakin ya wajaba gare ta. An yi sadaki 100,000 aka ɗaura aure, kafin a kawo amarya sai aure ya watse. So fa nisfu ma faradtum, za a bata rabin sadaki. 100,000 aka yi sadaki, to ita adda 50,000, sai a mai san ma 50,000. Illa an ya'funa, sai in ita tace na yahe mini kai ban a bai sabbe 100,000 ban su. Aw ya'fu wallazi biyadihi uqdatun nikah, ko shi ya ce ya yahe, bai son 50,000 din, shi gaba ɗaya ya yahe duk abin da ya kai mata, to duk wanda ya yahe shi to babu matsala. Wa anta afu aqrabu littaqwa, ku yafe shi yafi kusa ga taqwa, sai ka yahe 50,000 din, ko ita ce ta yahe 100,000 din, I know they do, akwai mai kuɗi dai, ka sake da cikin wannan yanayin kuma ka ce ka ban 50,000, mi zai yi da su? Akai bai sadaki ne duka. In ta ce to babu matsala, ita ta yahe. Don haka ɗayan ku sai ya ci girma. Amma in kowa bai ci girma ba, sai a raba sadaki, a baka rabi, ita a bata rabi. To amma in ba a yanka sadaki ba, yana halatta a yi aure ba a yanka sadaki ba. A ce in mutum ya auri mata, aka zo aka ɗaura aure, har aka kawo amarya, sai aka ce wallahi an tuna ba a haɗi sadaki ba, yana halatta ana ba da sadaqul mithl. Sai a ce za a bata sadaki na tamkatta, a ce irinta, yatta da ƙanwarta da abukiyarta nawa ake musu sadaki? Sai a ce 100,000 ake sadaki yanzu, sai a ce to za a bata 100,000. To a irin wannan yanayin ne ka auri mace sai ka sake ta, kuma ba ku keɓance ba, sannan kuma ba a yanka sadaki ba, to famatti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, to a samu wani abu a bata. Yanzu ba rabi ba, tunda ba ga an yanka sadaki ba, sai a samu wani abu na kuɗi a bata.
Wasarrihuhunna sarahan jamila, sannan kuma ku sallame su sallama mai kyawu, ku gaya musu magana mai kyawu wadda za su ji daɗi. Domin mace in an sake ta, in an saki mace kafin a sa abin ya yi mata baƙin ciki da damuwa, sai a ce kila ba ta da gaskiya, kila kaza ya samu da ita, kila kaza. Don ka gaya mata magana gaskiya cewa ka gaya mata magana ta ƙwarai, magana mai taushi cewa ba wani abu ba ne ille Allah abbe ya abin nan ba, ko da rigima ce. Amma dai Allah ya ce wasarrihuhunna sarahan jamila, a yi musu magana, magana mai kyawo, a an sake su a yi musu magana mai daɗi. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Sahal bin Sa'ad daga Abi Usaidin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tazawwaja Umaymata binta Sharahil. Annabi sallallahu alaihi ya auri wata mata da ake cewa Umayma bintu Sharahil. Falamma adkhalat alaihi, lokacin da aka shigo da ita, ko udkhilat alaihi, lokacin da aka shigo da ita inda shike, basaqa yadahu ilaiha, sai shimfiɗa hannu ne zuwa gare ta. Faka annaha karihat zalika, kamar ta kyamaci haka. Fa amara Aba Usaidin an yujahizaha, sai Annabi sassan ya umarci Abu Usaid ya ce ka shirya mata, wa yaksuwaha, ka shirya mata thawbaini, ya shirya mata tufafi guda biyu ya bata, ya shirya mata tufafi guda biyu ya bata ta tafi. Don haka kaga shine wa famatti uhunna wa sarihuhunna sarahan jamila. Duk wadda aka aura ba a riga aka yanka sadaki ba, to hukuncinta sai a bata wani abu, a kyautata mata, a jiyar da ita daɗi. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Yau maganar saki kawai muka yi. Allah ya saka da wanda ya saki mata ta cikin ku har bayan Ramadan, har wata shekara, har shekara 10. Na? A har shekara 10. Ai tunda Allah ya ce ai sakin na wata yana da fa'ida, bai shi ya shekara 10.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ba ɗan uwa haƙuri wanda ba su ji an karanta tambayoyinsu ba yau, saboda wanda ke riƙe tambayoyin ya manta da su, don haka ne yau za a karanta.
Wa ke riƙe tambayoyin ba kike tafiya da su?
Allah ya kuja ba.
Okay.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka malam da alkhairi. Game da amsa tambayar wanda ya alfasha da matar abokinsa. Wanda ya alfasha da matar abokinsa, shin malam idan ya yi istighfari tare da kyauta ma abokinsa, shin wannan zai iya shafe haƙƙin abokinsa gare shi? Ko da abokin bai sani ba.
Yadda ka an su tambayar zai iya, eh zai iya. Abinda za a yi shine ranar lahira Allah zai iya bashi wata lada domin ya yahi ma, amma zai iya ne istighfari da neman gafara da ake. Duk wanda ya yi istighfari Allah ya gafarta mai, duk wanda ya nemi gafara Allah ya gafarta mai. Amma fa wannan fa baya sauka ga ɗaiɗaiku. Kai ka wani ya yi laifi ya yi istighfari ka ce lalle an karɓi tuban wani, a'a. Man sallal bardaini da khalal janna, duk wanda ya sallar asuba da sallar la'asar ya shiga aljanna. Amma baka zuwa ka ce a akwai asharatul mubashshiruna bil janna, kuma akwai Malam Muniru Shehu, shi ma na gane masallacin la, a'a. Ba a irin waɗannan alfazul umum, ba a saukar da su ga muayyan. Don haka wanda yayi ake cewa kai ta istighfari, kai ta nadama, kai ta dagewa. Ba a saukar da lafazin da ya zo kaga man taba taba Allahu alaihi, duk wanda ya tuba Allah ya karɓi tuba ne, haka umuman. To amma kai fa zai yiwu ba da kai ba, zai yi wani abu ya istithna ya zan ba da kai ba. Don shi ake so ka yi nadama, ka yi tuba, ka yi ta istighfari, ka yi ta kyautatawa, ka yi ta sadaka, ka yi ta yi. Zai yiwu kamar yadda ka rubuto, zai yiwu, eh zai yiwu. Haƙƙin wani fa ya je lahira Allah na iya bashi wani abu na ƙwarai wanda zai sa ya yafe maka. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ya ce, to malam, idan ka saki matarka, matarka ne.
Idan wani ya saki mata ta
Eh, da ya rubuta. To malam, idan wani ya saki mata ta yi, tana gidansa, ya samu ya yi hira da ita da kuma abin da ya kama da hira kamar mu'anaka.
A'a, in ya yi sake ta tana gida ne, ya ce tana gida ne?
Eh, ya sake ta.
Eh, da sun fara wannan hirar gida ne, ai shikenan za a dawo. In ya kai ga jikinta aure ya dawo. In ya kai ga jikinta aure ya dawo, wannan shine kauli mafi inganci. Eh, da ya kai ga jikinta inda wasu malamai aure ya dawo, kuma wannan shine kauli mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya tabbatar da malam akan imani da gaskiya. Malam, ni almajiri ne. Wasu lokuta na yi sukar ka. Ma'ana ya soki malam. Saboda idan an kira ka da sabon lamba ba ka ɗauka. Amma na saurari wani malami Da ya ba da uzuri akan haka. To daga nan sai na gane cewa mafiya yawan malamai suna da irin wannan uzuri. Shine nake roƙonka ka yafe.
Na yafe maka, kuma duk wanda ya yi haka na yafe mai. Kuma ko yanzu ka kira cikin azumin nan ban ɗauka da sabuwar lamba. Ayyuka sun yi yawa da in ni tsaya ɗauka sabuwar lamba, to ina tabbatar maka ba za a yi tafsirin nan ba. Ba za a yi tafsirin nan ba. Ya za a yi in iya ɗaukar lamba? Ku kiyaye. Yanzu misali muna tafsirin nan, wasu sun kira ta waya. Kamata yayi in ni ga lamba kawai sai in ce ku dakata, Alaramma dakata ya ɗauki waya, daidai ne? Lecturer nake, ina koyarwa a university, ina cikin karantarwa aji sai in ga lamba kawai in ce ku dakata in ɗauka, daidai ne? Meeting nake ta halatta, dean, HOD ni shekara 4, yanzu dean nake na faculty, kullum meeting, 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 senate meeting, wane meeting, wane meeting, management meeting. Ina ciki kawai da namba ta ɗauko sai in ce VC don Allah ya haƙuri bayan ɗauka, daidai ne? Ina sallar tarawih cikin azumi, ana cikin yi da liman da yayi ruku'i, sami Allahu liman hamidah, ɗauki waya, daidai ne? Kullum to duk ita batun wa'annan sun yi girma ko? Mutum zai zo in bashi appointment, ya zo yana da uzuri ko yana da fatawa. Ina cikin yi mai fatawa sai kai ka bugo, sai in ce mai shi ya dakata in ɗauki wayar ka, daidai ne? Lokacin da zan samu wanda zan iya ɗaukar lambar da ban sani ba, wallahi lokaci ɗan kaɗan ne, lokacin bai da yawa. A hirar da ni da BBC na faɗi haka. Na ga an buɗe shafin Wikipedia da sunana, Wikipedia. A cikin Wikipedia pejin da na karanta an keɓance musamman wani gaba ciki da aka yi maganar tambayoyi da masu yi min tambayoyi. Sai na ɗaya daga cikin abun da ni ansa a hirar da ta yi ni da BBC, na san nan suka samu, nan ne source ɗin da suka samu. A wuri na ce masu yi min tambaya bugu waya sun kasu kashi uku. Akwai wanda kafin ya bugu waya, su ne elite. Wannan mafi yawa kafin ya bugu waya zai kirdadon wani lokaci ya kamata ya buga waya, zai yi ta ɗarɗar cewa kila yanzu yana kaza, sai ya bugu wani waya wani lokaci da shi a tunani ne ban aiki. In ya bugu waya lokacin nan ban samu ɗauka ba, bai fushi, bai sake kira, zai bari sai wani lokaci ya koma bugowa. In ya samu, zai tambaya, zai ce, "Malam, wallahi ayi haƙuri, na san lokacin ku kaza kaza," sai ya ba da uzuri. Mafi yawa waɗannan zaka same su elite ne, zaka samu mai ilimi ne, mai fahimta ne, ko mai karatun boko ko na addini ko mai duka biyu ɗin, ko wani dai wayayye ne sosai. In ya kira, ya yi ta kira lokacin da yake tsammanin a samu, ba a samu ba. In ya yi so 10, in ya kira ka ya samu, zai baka uzuri, kai zai ba uzuri, ya ce ya san ayyukanka, ya san ayyukan jama'a. Akwai wa'inda in ya kira ka sai ya ma kira 30, ko wani lokaci ne, ko lokacin sallar azahar ne, ko lokacin yau Sokoto, ko ba wani mallami ba, duk wanda ka kira daga 1:30 har zuwa 2:15 bai ɗauka ba, ya kamata ka bashi uzurin sallah ya kai. Sokoto lokutan da ake sallah daga 1:20 zuwa 2:15, duk inda ka je, ko ana sallah nan, ko ana sallah nan, ko ana sallah nan. To akwai wanda ko cikin sallah ne ya kira ka zai yi kira 30, in ka ɗauka zai yi sauri ya ce, "Mallam, tambaya ta." Wannan mafi yawa mata ne, wannan mafi tsohi ne, wannan mafi yawa mutanen ƙauye ne. Bai hasala ko 30 da ya yi, shi so yake a ɗauka, in ka ɗauka buƙata ta ta biya, directly zai je ya tambaya. Akwai wanda in ya kira biyu uku ba ɗauka ba, ba ruwa ne, sallah kake, meeting kake, da mahaifanka kake magana, tare da iyalinka kake, aji kake kana koyarwa, wajen wa'azi kake, wajen koyarwa kake, zai ce an yi mai walakanci. Mafi yawa wannan wanda ya faɗa da mata ta yana buƙatar a mai sulhu ne, ba laihin naka ba ne, an hasalo shi ne. Ko wanda ya faɗa da mai gida ne, ko mai neman taimakon kwanon shinkafa, ko mai neman taimakon wani abu, mafi yawa frustrated yake, yana cikin damuwa ne, damuwa ta yi mai yawa. Don haka sai ya ce walakancin banza. Wani matar sake turo ma walakancin banza, ana ta kiranka ka ƙi ka ɗauka. So amma duk haƙuri muke da su, ba matsala. In ka riga ka zama public figure, ka shahara, dole sai ka yi haƙuri. Ka ce wai mai zagin ka? A'a, kowa ya zaga, ka zama public property. Wani ya zaga ya ce kaza, wani ya zaga ya ce kaza, wani ya yaba ya ce kaza, wani ya yaba ka ji ka oho. Duk wanda aka yabo extra sai ana zagaye extra, wannan ka'ida ce. Duk wanda aka yabo extra, yanzu bari in gaya muku, yanzu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi aka wuce, akwai wanda aka wa salati da ya kai Annabi yanzu? To haka babu wanda ya kai a yi cartoon ɗine nan, a zagai COE, a zagai Denmark, a zagai ko ina zagi ne za a dinga samun masu yi. A yi ta rubutu ana zagi ne saboda mai? Saboda kuna ta yawan yi mai salati. Haka sai an samu waye. Bancin shi wa aka fi yawan yabo? Sahabbai. Haka wasu na su ɗauki addinin su zagin sahabbai.
Amma munafukan nan da babu mai yabon su yanzu, da haka babu ruwan kowa da su kawai. Sai an zo tafsiri a ambace su. Ba a samu wani ba, babu ruwan kowa da su. Don haka gwargwadon yadda aka yabon ka, ai wasu na yabon mu su wuce iyaka da abin da ba haka ba ne. Malam mai kaza, muna ta gani a Facebook, mai kaza da kaza da kaza, Allah ya ma kaza, kuma duk ba haka ba ne. Kawai da dai sai yake ganin kamar mai kaza da kaza ne. Don haka dole wani kuma ya ga ɗan kaza kaza shi ba. Don haka iya gani ma duk ɗaya ne, haka suke tahowa, daidai suke tahowa. Don haka ni zagi bai damuna, na yafe ma kuma na yafe ma duk wanda ya yi kafin kai, ba damuwa ta bace. Na sha haɗuwa da mutane su ce min, wallahi malam, da ban san ka ba ina zagin ka, da ban yi mu'amala da kai ba ina ganin kaza. Wata rana wata mai niƙabi ta tare ni, niƙabinta. Na je wani waje, malam don Allah ina neman a permission, na taɓa zagin ka saboda kaza kaza. In ce na yaye miki. Dole ne duk wanda, ba ni ɗaya ba ne, duk wanda yake public figure sai an zagaye da yawa. Kuma a zage kan fa wani ɗaukaka ne, wani fa'ida ne. Da Najeriya daga 1999 zuwa 2007 ba wanda ake zagi kamar Obasanjo, amma yanzu ba wanda ake zagi kamar Buhari ko? Za a kai aji ne, za a bar zagi ne, za a dawo zagin Tinubu da yawa, a mance da Buhari. Haka yanayi ne, ko ina haka ne. Don haka wanda ake zagi, wanda in ana zagin ka, to har yanzu kana ya mukanta cikin Rayuwa Mai Daɗi. Ayyukan yake cewa in ka ga ana jifar kare, yana da rai. In kare ya mutu ba mai jiwa ce, kowa jayewa yake yi. Don haka in kare kaga ana jiwa ce, to kare ya gode wa Allah, har yanzu yana da rai, don shi ake jifa ce. Da ya mutu, ta ake ku jaye mushen nan ku kai daji, ba mai jifa ce. Na tsaye ka faɗuwa, na zaune baya faɗuwa. Da kaji mutum ya faɗi da tsaye yake. Duk waɗannan abubuwa ne da mu muka karantar da su a Rayuwa Mai Daɗi. Ya zan karantar da Rayuwa Mai Daɗi episode 127, sannan in dawo a zagaye in ji wani abu ko alama, ko gobe ka ga dama, amma dai ban yahi na gaba ba, saboda in samu lada da yawa. Don kai ma ka saba da zagi. Wallahu ta'ala a'lam. Ba matsala. Na?
Ita mai niƙabin nan ba ta faɗa ma dalili ba.
A, ba ta yi abin dalili. A, ban buƙatar dalili, ban buƙatar. Kai ma ba ka ce mu ta zo ta zage ni ba, ka ce ka banta. Eh, to ita ma na yahe mata. Ci gaba.
Wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yanzu misali, yanzu mutum na zamne kawai, sai mutum ya kira shi daga Maiduguri, daga Gombe, daga Bauchi, cewa na haihi ɗa, na sa mai sunanka. Na haifi ɗa, na sa mai sunanka. To tun da aka samu haka, to don me ba za a samu kuma wanda zai zage ka? Baka san shi ba, baka san garin su, baka san kala tai ba, baka san girma ne ba, baka san waye ba, ya ce ya haifi ɗa, ya sa mai sunanka. Da akwai lokaci da na baku wani labari, amma sai wani lokaci, yadda muka yi da wani, za ku sha mamaki ku ga yadda lamuran duniya suke. Tun da wannan tambayar ta zo, bari in baku wannan labari. Sai da zan je Ingila PhD a 2014, zan je, akwai wani ɗan Sokoto, ba zan faɗi suna ne ba, sai mutumin kirki ne, sai ya ce mini, na kama gida da ni da matata zan zauna. So amma matata ba samu biza ba, ka zo ka zauna gidan kafin ka samu hayar gida, tun da kai ɗaya za ka zo. Sai ni ce to. Sai daidai ran da zan zo Ingila, shi kuma daidai ran nan zai bari Najeriya. Don haka babu, ba za mu haɗu ba. Sai ce zan ba da key ga wani, wani ne baka san shi ba, zan baka namba ta, in ka zo ka neme shi. Sai bani key ɗin mutum, sai bani number mutumin, ni kira mutumin bai ɗauka ba, amma ni ban zagaye ba. Ni koma kira ne, sai ya ɗauka, ni ce sunana wane, ni ne wane, ya ce yanzu an shi key. Dare ne ya fito kamar bai ji daɗi ba, bai min tarbo da sakin huska wanda ya kamata ba. Ya zo ya iske da jikkuna guda biyu, daga airport nake na taho, sai ce ko in kama ma? Ni ce a, babu matsala. Ya ce to shikenan. Ya shiga gaba, ni ja jikkuna na guda biyu muna tafiya. Ya ce PhD za ka yi ko? Ya ce matata ma tana PhD. Ya min magana da ɗaukar aji, duk da ɗaukar aji yake. Muka je ya kai min ɗaki, ya nunnuna min wuri, ya tafiya ta. In muka haɗu da shi sai mu dinga gaisawa. Sai ya ga ina ba da sallar Juma'a a masallacin. Shi bai san ni a wani Sunna TV, bai san ni a wani mallam ba, shi bai san ni ba. For the first time yake haɗuwa da ni a rayuwa. Sai ga ina ba da sallah a masallacin university, sai ya mamaki. Sai dinga ce min Malam Jabir. Amma shi nashi malam ne, na ga kana ba da sallah ne a masallacin university, bai da alaka da na san ka ko Najeriya kana ba da. Ana nan, ana nan, sai na fara wasu videos da aka yi ta sawa a Sunna TV daga Najeriya da waye da waye. Sai ya dawo, sai mata ta taho Najeriya hutu. Ta taho Najeriya hutu, wata ran na hito da wasu Turawa, mun hito da wani shooting, mun dawo masallaci. Ni ne babban limamin masallaci, ya yi girman masallacin nan. Ina can masallaci zamne muna wani lalurar masallaci, sai ga ya shigo masallaci. Sallar la'asar ce, bayan an gama sallar la'asar bai samu sallah ba, sai je zuwa gimshikin masallaci ya yi sallar la'asar, sai ya dawo. Ya dawo ya gani, sai ya min gaisuwa ta musamman wadda bai saba yi min ba a da.
Sai ce, "Malam Jabir, ka san na gaya maka cewa matata tana hanyar zuwa Najeriya ko?" Ya ce, "Ka san na gaya mata tafi ko?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Babban wanmu, babba ne fa, har yanzu ban san wane na ba." Ya ce, "Wanda duk shi ya biya mana karatu, shi ya biya musu karatu da shi da matata suka Ingila, so wani babba ne." Ya ce, "Babban wanmu nan namu da yake ɗaukar nauyin mu da waye." Matata ta je gida ne, sai ce mata, "Nottingham kike ko?" Ta ce, "Eh." Ta ce, "Inna Malam Jabir ko?" Ta ce, "Kina ganin Malam Jabir?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "In ki je ki ce na samu ɗana suna ne saboda shi." Sai mamaki ya kama shi, yake cewa da ka zo da jikunan ka guda biyu, ina cewa ka ba ina maka, ashe babban wanmu wanda shi ke biya mana karatu yana ce ashe fan ɗinka ne, ban sani ba, ya samu ɗiyanka, ya samu ɗa gida ne sunanka saboda shi. To hakan da yake aukuwa, ni don mi zan jin haushi don wani ya zagan? Ina fata kun fahimci balance ɗin labarin ko? Ba ni ɗaya ba ne, duk kowa ne, duk wanda ake yabo da yawa sai an zagaye da yawa. Wannan sunnar rayuwa ce. Haka babu damuwa insha Allah, sai dai ku bar zagin mutane, babu kyau. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta kusa ta ƙarshe, wannan ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ko yana halasta a ba da zakka ga wanda ba musulmi ba?"
Eh, yana halatta a ba da zakka ga wanda ba musulmi ba. Cikin ayar zakka Allah ya ce, "Wal mu'allafati qulubuhum," da wanda suka sa zuransu, suka sa zuka, su ne wanda ake so su musulunta in an ba su. Wanda ba musulmi da ake tsammani an ba shi, an ce ga musulunci, za ya musulunta, to zai yi kyau. Shekaran jiya da ban zo nan lacca ba, dan zo ban zo nan ba, wata lacca ni Abuja ta wata ƙungiya da ta gayyatan, da mutum ya ɗauko ni daga hotel kafin mu je lacca sai ya ce mini akwai wanda ba musulmi ba da za su zo lacca fa. Ni ce yana da kyawu in aka gaya min akwai wanda ba musulmi za su zo lacca, na san yadda nike yi in fidda kyawun musulunci, in fidda waye. Kuma suka zo, aka ba su dama suka yi magana. Duk manya ji ba ma, ko wani ya ce kaza, wani ya ce ai ni duk da ba musulmi nake ba, na yi azumi biyar tare da musulmi, a taɓa mai. Wani ya dai nuna irin kyawun musulunci, abin da muka jiya game da musulunci da halayen annabi abin ƙwarai ne. Don haka su ne almu'allafatu qulubuhum, ana jawo su, ai buɗin baki da su, ana ba su zakka, ana kyautata musu, su ga kyawun musulunci su musulunta. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta ƙarshe sai, "Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, menene hukuncin sakin hannu a cikin sallah? Abin yana min ƙaiƙayi gaskiya."
Abin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam shine yana aza hannun dama akan na hagu cikin sallah. Fasalli li rabbika wanhar, wasu malamai sun fassara shi da haka, kai sallah ga Ubangijinka ka aza hannunka daidai masoka. Kuma akwai hadisai da suka zo, wayanda suka zo wasu cikin Sahih Bukhari, wani cikin Muwatta Imam Malik, wani cikin wajensu. Annabi sai ya ce, "Inna ma'ashiral anbiya'i umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina wa an nada'a aymanina ala shama'ilina fi salati." Mu jama'a annabawa an umurce mu mu gaggauta buɗin baki, mu jinkirta sahur, sannan kuma mu aza hannun dama akan hannun hagu a cikin sallah. Sannan kuma annabi sassan ya wuce wani yana sallah ya aza hannun hagu bisa hannun dama, ya jaye hannun dama ya mai suwa hannun hagu. Don haka annabi ya yi umarni a ya ga ana yi, ya tabbatar yadda ake yi daidai. Don haka abin da a sunna shine aza hannun dama a cikin hannu, a bisa hannun hagu cikin sallah. Wannan shine mazhabar duk malaman Ahlus sunna, shine mazhabar Abu Hanifa, haka ake sallah a mazhabar Abu Hanifa, haka ake sallah a mazhabar Imam Shafi'i, haka ake sallah a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, haka ake sallah a mafi yawan mazhabar Imam Malik. Amma cikin Imam Malik, mazhabar Imam Malik akwai masu gani ana sallah saɓani haka, ana sallah sadalu. Wanda ya yi sadalu akwai sallah ta? Eh, akwai sallah ta inda kowane malami. Mai sadalu ana biya ta sallah? Eh, ana biya ta sallah inda kowane malami. Mi za a yi? Sai a bayyana mai, a faɗa mai. Idan bai yadda ba, yana da madogara inda aka ce kada a yi haka, amma ya aje madogara ta ya bi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya fi, wallahu ta'ala alam. Eh, shikenan. Kafin mu tashi, muna da bakuncin uban doma Arkilla, wanda ke shine uban ƙasar wannan yanki, Alhaji Aliyu Hassan, wanda ke a sanin mu da shi mutumin kirki ne, nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Duk lokacin da ake waɗannan ayyukan alkhairi muna ganin shi a wajajen karatu, muna ganin shi lokacin da za a buɗe wannan masallaci, an ba shi dama ya yi jawabi mai fa'ida mai kyau, wanda duk wanda ya zo buɗe wannan masallacin ya ji daɗin jawabi ne. Cikin abin da yake faɗi, ya ji daɗi a yanki ne da Allah ya bashi ko waɗanne irin mutane Allah ya bashi a yanki ne masu kuɗi masu son taimakawa. Allah ya bashi a yanki ne 'yan boko. Duk Sokoto babu wanda ya kai yawan 'yan boko kamar yanki ne, ya fi kowa yawan 'yan boko. Duk Sokoto babu wanda ya kai manyan kamfuna, shi da kamfanin BUA cikin yanki ne yake. Don haka duk manyan kayan Sokoto suna da ƙasa yanki ne. Sannan manyan 'yan boko, duk Sokoto babu inda ya kai 'yan boko kamar wannan unguwar.
Wannan unguwa kowane gida daga dokta sai professor, daga dokta sai professor, sai likitoci, sai likitoci, wani waye, duk su ne a wannan unguwa. Don haka da mallamai da yawa akwai su a unguwa tai. Su Malam Bakiru duk cikin yanki ne suke. Su Malam Alibawa duk cikin yanki ne suke. Su Malam Usman Wamako duk cikin yanki ne. Babu wanda ya kai shi mallamai da yawa cikin yanki ne. Don haka da duk cikin yanki ne suke. Don haka muna taya shi murna, wannan abin alfahari ne. Allah ya ƙara maka daraja yadda kake son addini da masu addini. Muna fata Allah ya ƙara jan ranka. Ta Malam Jabir ƙarami ne, shi almajiri ne, don shi ban faɗe shi ciki ba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.